بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وقائد غر المهجلين نبينا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Manya-manyan malamai da suke zaune a wannan guri mai albarka, lokaci ba zai bani dama in ambace su ɗaya bayan ɗaya ba, amma idan na gaida guda biyu ina ganin sun wadata. A Dr. Malam Abubakar Khalifa Madatai da Sheikh Malam Abdul Yasar, matashi za a ce ko tsaka-tsaki mai ƙoƙari. Ina gode wa Allah subhanahu wataala da sauran 'yan uwa a wannan zawiya tamu mai albarka mai haske da muke yi a cikin wannan ƙarƙashin inuwa ta wannan rabita wanda shi Malam Modibo ya haɗa mu da ni ɗalibi a cikin ku. Ina gaishe ku ta sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A lokaci ya ƙure, ya tafi sosai, dan ban ƙaddara ma zan samu taron ba. Na haɗu da gosulo a hanya saboda kamar hadari ya fara alamun tasowa, gurin ya gari ya cakuɗe, na zata zan samu ƙarshe. To ga tara ta tunkaro, in Allah ya yarda in aka ban minti 10 ta ishe ni insha Allah. Kuma gashi dama dai abin yan dabaru ne, kuma gashi a wannan mahalli mai albarka, a irin abin da ake gaya mana idan kana gaban manya, dan har yanzu mu muna kallon malam a cikin zawiyar muke kallon shi. Suka ce lazimi sumta illa in su'ilta fa qul la ilma indi wa kun bil jahli mustatira. Aka shi wa Umar al-Ghausi ce cewa in manya suka sa ka suka ce zo ka ce, kakka ce komai, in an matsa sai ka ce la ilma indi wa kun bil jahli mustatira. To dai yanzu gashi za mu gudaddaba abin da muka yi, kuma Allah ya mana afuwa. A ƙa'ida ce da na so na ɗauko abun da faɗi, amma sai dai mu taƙaice shi. Idan muka faɗi muka gina abun akan ƙa'ida ta musulunci, ƙa'idan nan ta adalci, to komai zai fita daidai. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin suratul Nisa'i aya ta 135: Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw liwalidayni wal aqrabin. Allah yana gaya mana, ya wanda suka ba da gaskiya da Allah, ku tsaya akan adalci, ku tsaya akan adalci ko da wa za ku yi mu'amala, ko ƴan uwa ne, ko na kusa ne, ko na nesa ne. Allah ya ce ko mawadaci ne ko talaka ne, in yakun ghaniyan aw faqiran Allahu aula bihima. In mawadaci ne, in mabukaci ne, to ka dai san Allah ya fi koma waye dai za ka yi magana a kansu, to ka sa Allah. La tattabi'ul hawa an ta'dilu. In san rai yasa ka ƙi yin adalci, to Allah yana ganin ka. Wa in talu aw tu'ridu fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Daidai yake da ɗaya ayar Allah ya ce ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ya ku wanda suka ba da gaskiya da Allah, ku tsaya akan adalci, ku tsaya akan abin da Allah ya ce a tsaya a yi, ku shaida da gaskiya, ko da wanda za ku shaida ba kwa son sa, to ku tura gaskiya a gaba dan ya zama shaida ta muku adalci, ya zama fitila a gare ku. Kada ƙiyayya ta sa ku rashin adalci. Allah ya ce ku yi adalci, shi yafi kusa zuwa tsoron Allah. Wannan adalci da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, shine ya koya wa sahabbansa, kuma shine suka tsaida wannan addinin a kansa.
Imam Malik ya kawo wani hadisi, Abdullahi ibn Rawaha, Annabi sallama ya tura shi garin Khaibar ya je karɓo, ya yi kardado na zakka da ake karɓa ta gonakinsu. Da suka je sai suka shirya ‘'yan gwalagwalansu da abubuwa suka tanadar masa. Suna zuwa suka ce, ga wannan kawai ka sha kwana ka canja alƙalima. Sai ce musu, ya ku Yahudu, ya rantse ya ce, wallahi la'antum abghadul khalqi ilayya, duk duniya ba waɗanda na tsana, abdul khalqillah ilayya, duk halitta Allah ba wanda na tsana irin ku. Yace amma wannan ƙiyayyar da nake muku ba za ta sa in muku rashin adalci ba. Wannan kuɗin ku riƙe, abinda aka turo ni iyakarsa shi zan yi, ba zan ƙara ba, ba zan zalunce ku in ƙara ba ko in rage, adalci zan yi. Sai suka haɗa baki suka ce masa, bi hadha qamatis samawati wal ard. Wannan adalci shine da shine sama da ƙasa ta tsaya. Saboda haka idan musulmi ya siffanta da wannan sifar ta zama mizaninsa, to duk abin da zai yi sai kaga ya zama ya fita. Idan muka duba aya da zan kawo ta ƙarshe a wannan babin, sababin saukar faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghuti wa qad umiru an yakfuru bih. Allah yake ba da labari, ka duba ya sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suke rai sun imani da kai, sun imani da abin da aka saukar gare ka da abin da aka saukar kafin ka, kuma amma wai suke so su ce za su ɗauki hukunci su kai wa ɗagutu, bayan an ce ba su ba shi. Shaiɗan ne yake son ya ɓatar da su ɓata mai nisa. Sababin sauka aya, kamar da al-Imam Tabari ya kawo, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya inganta hanyar, cewa saɓani ne tsakanin Bayahude da wani munafiki. Sai Bayahudan shi ne da gaskiya, shi kuma munafikin baya son gaskiya. Da aka da rigima ta haɗe, sai shi Bayahudan ya ce a ɗauka a kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama gurin musulmi a yi wannan shari'ar. Shi kuma wannan Bayahudan sai ce bai, musulmin munafikin sai ce bai yadda ba, sai dai a kai gurin Yahudawa, Ka'abu ɗan Ashraf ya je wannan hukuncin. Aka buga, aka buga, ka duba dai Bayahude da ƙiyayyen musulunci da musulmi da ƙiyayyen Annabi sallallahu, amma adalcin da za a yi masa ya yadda a kai gurin manzon Allah sallallahu alaihi, saboda ba a rashawa a gurin. Me ake yi? Iyakar gaskiya ake a gurin. To idan musulmi ya sifanta da wannan gaskiyar da adalci, to zai gane inda aka dosa. Amma in ya lulluɓe idansa da zalunci da rashin adalci da ƙiyayya, to ba abin da zai iya ganewa, kawai zai ringa bin san ransa ne, sai ya zama yayi abin da yake ganin shine san ransa. Kuma Allah ya ce wala tattabi'ul hawa an ta'dilu. In dai ka bi san ranka ga yin adalci, to ba ran da zaka tsira, kullun zaka zama cikin nadama da taɓewa. Allah ya kiyaye mu. Lallai ana yaƙi mummuna tsakanin daular Iran da kuma ƙasar Isra'ila da gudunmawar Amerika da wasu ƙasashe da suke mara mata baya. Wannan yaƙi ya ba da wani salo wanda mai ilimi da hangen nesa to zai gane wannan salon kuma zai gane natijarsa. Amma kullum duk nazariyatu da za a yi, to mu muna fifita abin da musulunci ya ɗora a kai. To in aka yi haka sai ka ga mutum ya bi hanya kuma sai ta ɓulle masa. Allah ya mana muwafaƙa. Sa a faifai kawai ka cire sunan Iran daga layin musulunci, ka ce ba ma ƙasar musulmi ba ce, wata ƙasa ce daban ba ta musulmi ba, suke faɗa da Isra'il. Idan ka zo a duniyance, Abinda za ka fara bincikawa shine wane ne ya tsokani wani, waye tsokani wani, waye ya takali wani ya tada husumar. In ka samu wannan sikelin, to iyakan nan a duniyance ka gama zartar da hukuncin idan kana buƙata. Ba buƙatar sai an yi dogon zance in ana son gane wanda ya fara takalar wannan fitinar Isra'il ne. Isra'il ce, su ne suke yin rashin kirki wa ƙasashen duniya da irin yadda suka ga dama. Kafin a yi wannan faɗan ai sun kashe Ismaila Haniya, shugaban Hamas, a cikin ƙasar Iran suka je suka farmake shi, wanda wannan karya ƙa'ida ne. Banda abin da ya ɓuya na daga abubuwan da suka dinga yi wanda bai fito fili ba, kamar mutuwar shugaban ƙasarsu, ana ganin shi ma da hannunsa a ciki. To amma tunda abin da bai fito fili ba ne, ba zai tabbata ba, to sai ka ƙyale shi a haka, kalle shi. Kallo na farko kenan. Kallo na biyu da duniya take yi a duniyance shine me sababin yaƙin, me ya jawo? Cewa suka yi abin da suke faɗa, Iran ba za ta mallaki makamin nukiliya ba, shine babban dalilinsu. Laifi ne mallakar makamin nukiliya? Za su iya amsawa su ce eh. To su akwai abin da wato muke ciki a yanzu, gaba kura baya siyaki, musamman mu Ahlus sunna wal jama'a, dole hukuncin mu ya zama baina tafrit wal ifrat. Akwai waɗanda suna nan suna suka Iran da cewa su ba su yadda ma ƙasar musulunci ba ce, ba su yadda wannan abun da ake yi ma an zalunce su ba, ramuwa ake yi, kai su kansu ɗaya ma da arnan da su duk ɗaya ne, da Isra'ilan da Iran ɗin duka Allah su so suke kawai ai mutuwar kasko. Su suna wannan kallon, kuma da sunan musulunci suke wannan. Kaga wannan ba a lissafin su. Akwai wanda kuma suka wuce gona da iri, su kuma da wannan faɗan suke awo cewa ba mun gaya muku mu ne da gaskiya ba. Ai wannan awon ya kunna sikelin da yake nuna cewa Shi'a ce gaskiya, tun da gashi yanzu ba wanda ya iya yaƙi sai Iran, ita kuma daular Shi'a ce, don haka Shi'anci shine gaskiya. Akwai wanda suna nan suna yaɗa wannan, su ma kuskure suke. Yaƙin da Iran suke yi suke nasara ba shi yake nuna cewa manhajinsu shine gaskiya ba. Kawai dai sun lissafa lissafin duniya daidai, saboda ita duniya ai ba ta kowa ba ce, kawai ta wanda ya iya ta ce, ba ta musulmi ba ce, ba ta kafiri ba ce. Lahira ce, tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasad. Saboda haka sun yi lissafin daidai ya kai musu, kuma muna alfahari saboda sun kusa da mu, amma ba dan manhajinsu yana gaskiya ba. Idan wannan ne, to kafin Iran ta yaƙi da sunan manhajin Shi'a, Ahlus sunna nawa ne suka yi yaƙi suka yi nasara? Ga Salahuddin al-Ayyubi, shi jihadin sa ma har yayi an kai nasara, an kai ƙarshe. To akwai wanda ba ma da sunan musulunci ma gaba ɗaya kuma sun yi jihadin. Yanzu Iran, afwan, yanzu Rasha, su kuma wani manhaji suke bi da suke nasara a zahiri ana gani? Misali yanzu China ko Korea, wannan ɗan bulumbotan yaron nan mai fitina, shi kuma shi ma manhajin yake bi na waye? Kaga ba ɗaya. To saboda haka mu ne yanzu za mu ringa haskawa kanmu fitila, saboda ƴan matasan mu yanzu suna nan wanda ba su da saiti, sai ga sun zarce can, wasu su faɗa nan, wasu faɗa can. To mu ne ummatan wasatan, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Dama su ahli sunna shine Allah ya kaddara su fa suka shigo cikin tafiyar, sai su jawo wanda ya wuce, wanda bai to bai dikis dikis, sai a ɗauko shi, sai su haɗa su abu guda, sai a tafi saboda adalci. Ranar ina duba littafin Dr. Malam Abubakar da ya akan mazhabin Malikiya, sai na ga wani adalci. Sai ce kafin ne wannan rubutun, Dr. Aminu Dina Abubakar shi ya fara yi akan littafin Akhdari. Aminu Dina Abubakar dan izala ne, shugaban, ko da ke shi ba izala ta Jama'atu ko on tajdid ba ta haka dai da'awa. To ai gudun ta tunda na sana to mala ya ce ka faɗe ta kai tsaye. To ya faɗa an sa Izala ne, amma adalci bai sa an ki faɗar gaskiya ba. Bi hadha qamati samawati wal ard. To abin da na kalla sai na ce hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Shi ma adalcin da ya a littafin sai ce wannan rubutun da na yi, na je gurin Malam Sani Kafinga, na je gurin Malam Nasiru Kabara, na je gurin Malam wane wane, ya har haɗa, ya ce duk na yi kara na ƙara ilimi akan sai ya rubuta. Sai na ce to shine Allah ya biya shi ma gashi na an masa haza bi haza. To saboda haka amma sai mu san kanmu mu suwaye da muke mara musu baya da sunan me. To shine abin da nake son a gurguje mu kalla. Lallai a wannan yaƙi muna fatan Iran ta yi nasara, Allah ya taimake ta, dan ita ce tafi kusa zuwa gaskiya. Kuma wataƙila muna addu'a a dalilin wannan goyon bayan da musulmi suke mata, muka haƙura da abin da muke kai na mashrabi, muka rufe ido, ba mu ce su ba sa tare da mu ba, muka mara musu baya. To su ma Allah ya sa su yi mana adalci, su daina yadda ana haɗa kai da su ana cutar musulmi a wasu guraren. Ba mahallin buɗa ba ne, tunda yanzu muna wani magana daban. A tarihi ya nuna ƙasar Iran ita ce ƙasar Farisa, duk da girmanta ya ragu, bai kai wancan faɗin daular Farisa ta da Fasha. To yanzu da aka taƙaice ta a cikin Iran, Turawa da suka zo suka rarraba abun nan ɗin, to an rage mata faɗi, saboda a da Farisa ta shiga cikin wani yanki daga Afghanistan, ta shiga wani yanki a cikin Iraki da wasu yankuna da suke ɗan kewaye da ita, saboda ta yi boda da wasu ƙasashe haka kamar Iraki ɗin, kamar ta yi boda da Pakistan, ta yi boda da Azerbaijan, ko ta yi boda da Taki da shauransu, 'yan garuruwan da suke kewaye da ita. To faɗin Iran ɗin a da ya faɗin Farisan a da ya fi na yanzu. Saboda haka in ka tashi sai kai musu kallon kuɗin goro, duk sanda ake maganar Farisa sai ka ce duka da su ake. Wani gari ne daga baya aka Iran ɗin ta samu. Ai Iran yaren Farisanci ne da suke amfani da shi. Wani sarkin su Shah Rida Pahlavi shine ya canja a 1935, yayi wata siyasar sai ya canza sunan Iran ɗin, sunan Farisanci ne ai, wai daga Ari An ne kenan, Ari An, wai garin Iraniyawa kenan, shine a yaran su garin Iraniyawa. To asalin Iraniyawa ɗin su ne tsofaffin 'yan garin, 'yan digin-digin. To yana son haɗin kai da su, sai ya canja wa garin suna daga Fasha ko Farisa, sai ya canja wannan dan ya zama su zo su bashi goyon baya ya yi abin da yake so a daularsa. To mu muka tashi ba Iran ɗin kawai muke kallo ba, mu wannan Farisa muke kallo, saboda wani gari ne mai dogon tarihi, gari ne da ya samu wata albarka irin ta jihar Kano, gari ne da akwai 'yan sharholiya da yawa, amma Allah baya barin sharholiyar tasu ta yi nisa, sai a turo da wanda zai sake da su layi. Kamar jihar Kano misali, kaga ai Kano da an ɗan addinin ya ɗan yi nisa sai Allah ya turo da wanda za su kuma saita garin. Da an shiga sharholiya, an miƙe ƙafa, sai kaga ko dai a cikin garin Allah ya tashi wani malami zaƙaƙuri ya matsa al'umma su dawo kan daidai, ko daga wani garin ma Allah ya haska wani malami ya taho, irin su Shehu Magili da ana faɗa sun shigo, su Shehu Abdulrahman Suyuti, su Shehu Muhammadu Misri mai Geza da shauransu, wanda duk za ga Larabawa ne da malamanmu da yawa wanda ba asalin 'yan garin ba ne, amma sun zo garin sun saita wa garin saiti. To shi ma garin Iran yana da wannan. Wani abun mamaki, ba iya malamai ba, annabawa ma Allah ya dinga tura garin. Ana magana Farisa ɗin nan, tsukin nan, akwai annabi ya fi 30 a ciki. 30, ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya, annabi ya fi 30. Annabi Nuhu yana ciki, Annabi Daniel yana ciki, Annabi Hudu yana ciki. Haka za ka yi ta lissafa annabuwa na annabuwa na annabuwa na suna ciki dankam. Saboda haka gari ne wanda yake cike da albarka, ana yi musu kallon wannan. Kuma in ka ƙirga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke wannan tsukin ba kaɗan ba ne, suna da yawa. Wannan sahabban da suka yi shahada a yaƙin Mu'tata gaba ɗayansu suna wannan yankin, tun daga jagororin umara ɗin jeshul umara su Zaid ibn Harisa, Abdullah ibn Rawaha, Jafar ibn Abi Talib da shauransu, duk suna wannan tsukin. Saboda haka muna wa garin kallon wani gari ne mai albarka da ya shiga zuciyar musulmi ammatan, kuma musamman Annabi sallallahu alaihi wasallama yana jinjina wa garin. Yau garin addu'a, ya yabi garin ƙarara, ya bayyana da cewa da addini, a wata riwaya law kana addinu, wani lafazin law kana al-iman, wani lafazin law kana al-ilmu, duk daga malaman hadisi nan sun soki wani wata riwaya ko wata ko gashi nan dai, amma mu mun karɓa duka, da addinin da ilimin da imanin da yana makala cikin surayya. Annabi sallama ya ce bunatu Farisa, ƴaƴan Farisa za su je su ɗauko shi, rijalu ko rajulu, mutumin Farisa ko mutanen Farisa za su zo su ɗauko shi. To suna takama da irin wannan, su ma ana ce musu ƴaƴan Farisa ɗin nan, suna alfahari da shi. Za ku Shehu Muhyiddin Ibn Arabi yana yaban Shehu Abdul Qadir, yana ziga shi da wannan, yana wa qad sakanata min bunayyati farisin latifatu ima'in maridatu ajfani. Suna ji a ce musu Farisa saboda wancan isharar da Annabi sallama ya musu cewa duk ɗan garin da akwai wannan jinin a jikinsa. Saboda haka in mutum ya ɗashi a garin sai ya samu wannan albarkar, bi gaddin nazari da menene ina yake, menene daidansa, menene ba daidansa ba, in dai ya shafi garin to sai ya samu wannan abun. Da haka yanzu ko Iran ta yi nasara, za mu kalle ta ne kawai akan wata ce ta zo ta taka sawun wasu. Ko da yanzu da mazhabin Shi'a da suke kai, sai mu ce ai share muku hanya aka yi, ɗorawa kuka yi akan abin da magabatanku suka yi. Saboda haka nasarar su nasarar musulunci ce. Abin da zan cike da shi na ƙarshe, kamar da na faɗa, saboda ba lokaci, na ɗebo abin da yawa, amma dai lokaci ba zai bari a yi ba gaskiya. Musulmi ya dinga jin Iran cewa garinsa ne, yanda suke jin cewa mazhabin Shi'a ba daga baya aka canza ba. Shah Ismail As-Safawi 1501 ya canja, bai fi shekara 500 ɗan wani abu shine canza mazhabin Shi'a, amma da Ahlus sunna ne a garin ai. Shekara ƙarni bai fi ƙarni 5 haka ba da zaman canja manhajin su ya zama Shi'a Isna a shari'a nan da suka fara. Amma duk malaman ba 'yan can ba ne. Imam Muslim dan Nisabura ne. Nisabura yanzu haka halan tana cikin Iran. Ibn Majah Qazwin tana cikin Iran. Abu Dawud As-Sijistani halan yanzu haka tana cikin Iran. Khurasan garin su Nasa'i ko Nasa'i yana ciki. Ibn Khuzaimah, su Baihaqi, su Abu Hatim Razi, Abu Zur'ata, duk 'yan cikin garin ne. Manyan malaman da kake gani na hadisi da yawa 'yan garin ne. Saboda haka mu yanzu muna jin cewa in an ruguza Iran, ba ruguza daular Iran akai ba, ruguza garin Iran akai. To mu da muke so mu ma nan da 'yan shekaru kaɗan mu je mu canza manhajin Shi'ar ta koma sunna, to in aka ruguje kaga an mai da mu baya. Ai da misali karɓa za a yi kawai mu ce to kun ga dai kun ɗan samu tuntuɓe a guri kaza da guri kaza da guri kaza, ku gyaggyara shi. Da haka mu ne za mu karɓa yanzu, mu ne asali, sai mu gyara musu. Haka muke so ai su gyara, tunda duk rigima alhamdulillah sun fara gyara ma da
Suna sa doka kar a sake zagin sayyidina
Ƙwarai, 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 ƙwarai da gaske. Kuma tunda duka ba wai duka ne suke dama da fahimtar da wasu suke ciki ba, akwai gulatu wanda suke wuce gona da iri, wanda ba za a yi hukunci da kowa da kowa kai ba. Amma dai ina maganar ma wato ammatan, idan musulmi ya ce yana jin haushin garin, to ya zai da wa'annan bayan Allah da yanzu haka suna ciki a kwance? Abu na ƙarshe da zan faɗa shine, wanda duk ya ce da Iran da Isra'ila duk ɗaya ne, gaskiya jahili ne. Saboda shi musulmi an gaya masa ba shi da abokin faɗa irin Bayahudi. Annabi sallama ya Allah ya faɗa, Annabi ya faɗa ƙarara: la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu yahud. Ƙarara sai da Annabi sallama ya faɗa a hadisi ya ce ma khala yahudiyyun bi muslimin illa haddasatu nafsuhu bi qatlihi. Ba yanda za a yi ba Yahudi ya ga daga shi sai kai, sai ya ji a ransa ya za a iya kashe ka. Sun mana da shan da ba za mu manta da shi ba. Yahudawa su ne suka yi sanadin rayuwar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗa ukulata Khaibara ta da masa sanda zai wafaci. Idan an ce Yahudu, ana nufin kafiran cikinsu, kuma su suka fi yawa. To saboda haka a yau idan musulmi ya san abin da yake yi, wallahi ko birrika ne za su yi faɗa da Yahudawa, muna bayan birrukan. Ko aladu ne za su yi faɗa da Yahudawa, muna bayan aladu. Saboda ko ba komai, kalli cire siyasa addini, a siyasar duniya ma muna son wanda zai shagaltar da su su daina zalunta ƴan uwanmu na Falasɗin. Shekara nawa ba irin abin, kullun sai an kashe rai. Garin ya zama su ba su ma saba da kwanciyar hankali ba dama. Sama da shekara 50 ɗin nan kullun sai an kashe rai. Ba a bambance tsoho da yaro da babba, kowa ya kashe shi za a yi. Ka duba kisa da aka yi mafi muni, kishan Sheikh Ahmad Yasin. Ahmad Yasin zai shekara 10, za su shekara 10 nan da kashe shi. Dattijan da ba ragowar baƙin gashi a jikinsa. Ba ma ya iya tafiya fa, ya zama gurgu, sai dai a tura shi a wheelchair. Baya iya motsi, magana kawai yake iya yi da bakinsa. Amma saboda zalunci na mutanen nan, ya fito daga masallaci suka saka masa bom. Banda abin da yanzu kowa shahidi ne a idansa yana gani. To yanzu duk mai imani zai iya goyon bayan wannan aikin? Ko ba komai sai mu ce alhamdulillah, yanzu sun ji abin da ake ji. Sun ga abin da ake gani. Saboda haka tamaman ni dai duk ta fuskar da nake kallon sa, ina kallon yaƙin yana da alaƙa da addini. Kuma ta nan ya fara, kuma shine nan zai koma. Magana ta ƙarshe wadda daga ita zan yi sallama shine, mun tabbatar da idan Isra'ila suka gama da Iran suna da hadafi. Wannan Sha'abullahi al-Mukhtar ɗin da suke faɗa za su faɗa da daular su, yaƙin har zai cin maka kai da kake ganin zaka kare kanka. Har Saudiya suna da ita a cikin hadafinsu. To ba iya addinin musulunci ne ke cikin wato tarnaki akan wannan yaƙin ba. Idan kai da awakka jahilci, to har Papa Roma ma ya fito yayi condemning ɗin yaƙin. Har Papa Roma ya fito yayi condemning ɗin wannan haukan da zaluncin da ƙasar America da Isra'ila suke yi wa musulmi a cikin garin Iran. To saboda haka idan mutum ya yi hankali zai gane abin da ake nufi, in bai hankali ba kuma ba zai gane ba, kuma dama ba zai gane ɗin ba, domin wata kwangila ce da in mutum ya ɗauko ta kuma bayan da za ka yi da shi, shi ya rantse sai ya ci wannan kwangilar tasa. Shi yasa sai ka ji yana ta maganganu bai ma san me yake faɗa ba. Kuma akwai magana da in mutum yana yi, kamar kana zaune ne a ba mutum 200,000 ya zo cire hularka, ka ce sai je ka cire wani hula 200,000 ce, in ka cire mai ga ta zo ka ɗauka, sai ka rasa ta ya aka yi mutumin nan ya zo, wani abin aka yi ne, sai ya zagayo ta baya, ya zagayo ta kawai sai ya cire. An gane misalin? To shine irin abin da yake faruwa. Sai ka dinga tambaya, an ka zo ta magana sai ka ce wani abin aka yi ne, sai ka ji ba wani abin aka yi ba, wani ne ya zage ku, a'a, ko malamai ne suka yi wani sabon huɗuban mai zafi akan ku, a'a, haka kawai ba za a zauna lafiya ba. To tunda abin da mutum ya ɗauko zai yi, to shine sai yake son sai ya kai shi, saboda Kano ce ta zama shara. Kuma wannan mummunan al'ada ya kamata ta zo ƙarshe. Kano ce fa ta ba Mai Tatsine guri, ya zo ya miƙe ƙafa ya abin da yi a Kano. Duk wani tantiri in ya gama abin da zai sai a koro shi Kano, saboda ku ba ku san kanku ba. Kawai daga an ga bakon Allah ya jarrabi Bakane da abu guda biyu. Muna da alheri da yawa fa, ina nufin in an ce Bakane mix ake hadda baki da suke zuwa suna cakuɗe mana wasu al'adu. Baya ganin girman nasa, nasa da yake jikinsa bai fiye ganin ƙimarsa da girmansa ba, sai ya raina shi, sai duniya ta gano shi, sai ta nuna mai cewa wannan shine naka, in ba a isa ba kuma lokaci ya wuce. Ba a saba da wannan ba.
Kuma na ga malamai tun a baya suke da wannan kukan. Gama gari su masu garin masu yi. Sannan abu na biyu, suna son baƙuntar abu ya zo su ɗaukaka shi. Da baƙon abu ya zo, to shikenan sai mutumin Kano sai ya mai da shi wani abun burgewa, sai dinga alfahari da shi, sai ya dinga taƙama da shi. Ai astaghfirullah alazim, ko wannan ƙalubalen da masarautunmu suke gamuwa da shi, daga ciki akwai ƙasƙantawar da suka ringa yi wa malamanmu. Malamai ne suka kare martaban masarauta, saboda malami zai malami hamshaki, ana neman albarkarsa daga uwa duniya ake niƙado a zo neman albarkarsa, amma zai je fada ya durƙusa ya gaida sarki, saboda daular yake gani, daular Shehu Usman. Su kuma sai suka ringa wannan amfani da damar, sai a take malaman, sai a ce ba komai ba ne su, je ka kira mun wani, je ka kira mun wani. Sai malamin ma ya gaisuwa, sai a ki amsa. Sai Allah ya aiko da tantirai, ga sunan suka zo suka raina su. Ina gani wani ya zauna a kusa da wani sarki, ya ɗaga ƙafa ɗaya ya ɗora akan ɗaya. Kaga da ni ba sarkin ba ne, ban gaje ta ba, amma wallahi sai da na ji zafi a raina. Ya ɗaga ɗaya ƙafa ya ɗora ta a gaba ga sarki, kujera ɗaya. Yanzu wannan mara kunyar da ake magana sai je miƙa sarki hannu haka, yaro mara kunya, ba kowa ba, ba komai ba. Saboda haka dai a wayannan al'amuran su ne Allah ya jarrabi mu da su. Ya kamata kuma a ce wannan al'amuran sun kawo ƙarshe. Me zai kawo ƙarshen shine tabbatar da manhaji. Shekaran jiya majalisa ta ce ta yadda za a ci gaba da aiki da mazhabin Malikiya a Kano, amma Allah sa ba a baki ba, a aiki ya zama muƙarrar, a tabbatar da shi cewa wannan rashin mutuncin da ake mana a Kano baka isa ka je Saudiya kai ba. Ko ina akwai tsarin su. In ka zo, to me kake da shi kai kaza, to je ka can ka yi gaba, mu dai ba a yi a nan, shikenan. Amma an ba ka ba, wallahi abin da yake gaba ana abin tsoro. Allah ya kiyaye, Allah ya mana magani. Ai akwai matasa da suna can ana tireno su, wasu ma dawo ba, an ɗebe su, suna nan matasa sun gudu, kuma kowa da ya je wa'azi ya koyo. Suna can sun ci ba su taho ba ma, suna hanya. Eh, ba wanda ya koyo gyaran keke, ko gyaran keken ɗinki ba wanda ya koyo. Su suna hanya ba zo ba, sai sun zo, su kuma ba a san wani shiri za a kai musu ba. Allah ya mana maganin masifa, Allah ya takaita mana, Allah ya saka muku da alkhairi. Inda ake ta ƙoƙarin murgina wannan abu, to Allah ya ba da lada, Allah ya mana mafaka, Allah ya amfane mu da abin da muka ji, saka malamu mu da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, Allah ta'ala ya ƙara lafiya malam, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Akwai Dr. Alƙali Malam Abba wanda zai yi taliki akan wannan maudu'i da malam yayi, amma bai samu damar zuwa ba. Insha Allah akwai Malam Abdulrahman Yusuf Umaman Dori zai ɗan ce da mu wani abu zuwa minti 2.